أنزلناه الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في ويل للكافرين من عذاب شديد. الدنيا على لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. آياتنا أن أخرج قومك من الظلم.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وهذا النبي الأمي الكريم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الراشدين العالمين. Bayan haka ‘yan uwa, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa yabo da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah ta'ala, maƙagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi ke gudanar da lamarin mu yau da kullum. Magana da ya yi a jiya dangane da mahajjata waɗanda suka je aikin haji, yana magana a tuna suna yaɗawa a kafar sada ya lalace ko aikinsu ya rushe, ma'ana za yi martani akan wannan magana tashi domin ya zamto a kodayaushe idan zai yi magana ya zamto ya shirya 100% ko shine wato ainihin sunna. Insha Allahu ta'ala za mu kunna faɗa me malamai suka ce akan wannan magana tashi.
Batu da malam yayi akan maganan ɗaukan hoto da yadda masu aikin haji suke ta aikin riya. Aikin haji aiki ne da ake wa Allah kamar yadda ya tabbata da nasi sarihi, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila. Haji suke ta aikin riya. Aikin haji aiki ne da ake wa Allah yayi akan maganan
Yawwa, ya ce yanda masu aikin hajji suke ta aikin riya. Ya ce yanda masu aikin san bai dace ma a ce an ji ta daga gare shi ba.
Da yadda masu aikin haji suke ta aikin riya. Aikin haji aiki ne da ake wa Allah kamar yadda ya tabbata da nasi sarihi, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila. Dan idan mutum yayi dubi zai zaga ɗakin Kaaba shauti da innal hamda wan ni'mata laka wal mulk kake fada a daidai lokacin kuma a daidai wajen kuma kake yin karamar shirka ta shirkul asgar, kake ɗaukan hotuna, kake bidiyo, kana wa yaɗawa, capacity ka ya yaɗu a TikTok, capacity ka ya tafi Facebook, ya je Twitter, ya je sauransu. Wallahi shi yasa nake jin tsoro musamman ma wayannan al'umma wanda suka kashe kuɗin su mai ɗumbin yawa da wanda aka biya musu miliyan da wahala ka tafi ka je ka kuma ka dawo babu lada. Duk wanda ya aiki riya, Allah zai tattaro ku ne ranar tashin alkiyama da hotunan da kuke yadawa da sauran, ku je su ba ku ladan ku. Haka Allah zai tattara ladan ƙarshe ya sheke shi.
Yawwa, a mun saurari kamar yadda shi Sheikh wato Jamilu Aliyu Waziri ya faɗa. A ita niyya na aikin amma wato ana yin ta ne a cikin zuciya. A zuciya take. Babu yanda za a yi ka zo ka yi wa mutane hukunci da Aikin kaza da suke yi ba don Allah su samsam ba ta dace da, domin Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya mana cewa innahu ya'lamu wannan. Saboda haka babu yanda za a yi ka zo ka ce wato masu aikin hajji suna tafiya wai saboda suna ɗaukan hotuna. Lallai da ake magana a kansu malamai ne, kuma ka ce wai ba dan Allah suke ba, suna aiki, sun tafi har ƙasar Saudiya, naira miliyan 8 suka biya ko fiye da haka. Adalci. Wannan magana samsam magana ce wacce ba ta da asali, ba ta da tushe, kuma kamar yadda muka faɗa, magana ce ta kuskure wanda bai kamata a ji shi a bakin ɗalibin ilimi ba. Abin da ya sa na faɗi haka, wannan kamar hukunci ne wa niyya da abin da yake cikin zukatansu. Babu wanda ya sani sai Allah shi kaɗai. Saboda mu kullum an bar mu ne ya kamar misalin aikin hajji ɗaya ne daga cikin rukunai na addini. Saboda haka sai yake nuna cewa suna ainihin littafin Almajmu na al'imamun Nawawi a rahmatullahi alaihi yake cewa annahu arada bi amalihi ghayra Allah faqad ta'allaha alaihi. Duk wanda yayi iƙirarin akan wani cewa aikin nan da yake yi ba Allah yake nufi da shi ba, ba dan Allah yake yi ba, to faqad ta'allaha alaihi, lallai haƙiƙa ya allantar da kansa akan wannan bawa. Sheikh Jamilu, in ka ce kai iƙirari, kai iddi'a'in aikin da wane yake aikatawa ba dan Allah yake yi ba, to tabbas wannan kaman ka allantar da kanka ne a kansa, in ji wanda zai ce aikin da wane yake yi yana yi ne saboda riya, ba dan Allah yake yi ba, idda'a ilmun sirriyun, ma'ana ya yi iƙirarin wani ilimi ne wanda yake ɓoye, ya yi iƙirarin ilimi na gaibu, ilimin da babu wanda yake iya sani sai Allah. In ka duba Almajmu na al'imamun Nawawi za ka sami wannan magana da wato ainihin al'imamun Shafi'i yake. To magana tasa cewa duk wanda ya yi iƙirarin aikin da wane ya aikata ya yi shirye ne, ya yi shi ba don Allah ba, me yake nufi da ya allantar da kansa? Saboda haka za mu ga cewa ai duk wanda ya raya a kan wani cewa arada bi amalihi ghayra Allah, ya yi nufin aikata wannan aikin nasa ne ba don Allah ba, kamar maganan da muke yi cewa ya ce waɗannan malamai mahajjata suna yin aikin, me yasa ya ce suna yi saboda riya? Saboda suna ɗaukan hotuna suna yaɗawa. Al'imamu Shafi'i yake cewa ai man za'ama anna fulanan, yake cewa duk wanda ya raya cewa wane ko su wane sun aikata wani aiki, wato aiki na addini, kamar ka ce sallah, kamar ka ce sadaka, wato karatun Alƙur'ani, ko kamar ka ce aikin hajjin ma da ake magana a kansa, cewa Allah suka yi su ba, la yuridu bihi wajha Allah wa innama yura'iyun, iyaka wannan aiki ya yi shi ne don ya nuna cewa yana yi, ya nuna ne don mutane su san Yana wuri kaza a gurin aikin hajji. Wannan wato aw yaqsidu bihi dunya aw nas, ko kuma ya ce wannan aiki da wane yake aikatawa yana nufin mutane da shi, yana nufin saboda kawai duniya ne, saboda ya samu wani mata'i na duniya, kamar yadda ya faɗa shuhura, a yayi shuhura a TikTok, a san shi a Twitter, a san shi a Facebook, ya faɗi irin wannan. Faƙad ta'allaha alaihi, to duk wanda ya faɗi wannan to ya mayar da kansa Allah akan wannan bawa da ya aikata irin wannan aiki. Wannan magana haka al'imamu Shafi'i yake faɗa, ai nasaba nafsahu ilahan alaihi, ma'ana kamar ka jingina kanka cewa ma fil qulubi, yayi iƙirarin ilimin abin da ke cikin zukata. Wa huwa min khasa'is, ce baka da dama haka kurin ka zo ka ce wato aikin hajjinsu suna yi ne saboda riya, ba dan Allah suke yi ba. Ba daidai ba ne ba, sam sam bai kamata ma a ji irin wannan magana a bakin ɗalibi ba. Li'annahu wahdahu ya'lamu niyyati wal maqasidi, domin Allah ne kaɗai ya san niyoyin mutane kan abin da yake bawaƙin ba. Ma'anar abin da al'imamu Shafi'i yake nufi a dunƙule shine ai annal Imam aikatawa na ibada na addini baya nufin Allah da shi, ba dan Allah yake yi ba, kamar yadda Sheikh Jamilu Ali Waziri yake faɗa cewa suna ɗaukan hoto suna yaɗawa domin su nuna capacity-su a TikTok, domin su nuna capacity-su a wato Shafi'i ya ce duk wanda yake tuhumar wani akan ibadansa da irin wannan tuhuma ɗin, faƙad ta ƙetare iyakan da Allah Maɗaukakin sarki ya iyakance masa. Duk wanda yake wannan haƙiƙa ya tsallake, ya busar da idonsa akan wato ainihin matsayin Allah Maɗaukakin sarki. Ka annahu idda'a li nafsihi al-qudra, a ce wannan yana ƙudircewa ne ko kuma yana iƙirari a zuciyansa na wato ainihin matsayi da ƙudura da mulki da Allah Maɗaukakin sarki yake da shi akan zukatan bayi, wannan yati da kuma wato ainihin niyoyinsu. Wa huwa umurun sufa, ma'ana al'amura ne da la ya'lamuha ce sai Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Wa hadha yu'addu naw'an, wanda kaga yana cewa su wane ba dan Allah suke yi ba, su wane riya suke yi, lallai haƙiƙa wannan ana lissafa shi ne nau'i ne daga cikin